Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum, da fatan mun yi ni lafiya. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin namu na mata, wato A Dangare. Shiri ne da kan zo muku daga nan wannan tasha ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Haka kuma shirin Mata a Dangare shiri ne da ya saba gayyato muku masana daban-daban da suka hada da mata, maza, inda muke tattaunawa akan batutuwan da suka shafi mata. Kuma kama daga soyayya, auratayya, zamantakewa, har ma da tarbiyya, da nufin faɗakarwa ko ilmantar da ku masu kallon mu a wannan fage domin mu gudu tare mu tsira tare. Sunana Hasiya Garba, wacce ni ce zan gabatar muku da shirin a yau. To masu kallon mu, a yau za mu duba maudu'in namu, mahimmancin haƙuri a zamantakewa. A yau shirin namu ya samu baƙuncin matashi kuma magidanci wanda ya saba sharhi kan al'amuran yau da kullum, Malam Lawal Ahmad. Malam Lawal Ahmad, barkanka da shigowa cikin shirin namu na yau.
Barka ka dai, Malama Asiya.
Sai kuma Raliya Muhammad Rilwan, matashiya ce kuma ɗalibar makaranta. Malama Raliya, barkanki da shigowa cikin shirin namu na yau.
Yau dai barkanmu dai.
To kafin mu karzaya cikin shirin gadan-gadan sosai, za mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo shirin zai ɗaura, a dakace mu. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa cikin shirin. Kamar yadda muka ce, yau za mu tattauna akan mahimmancin haƙuri. Idan muka ce haƙuri, ba muna nufin haƙuri kawai ba, muna nufin haƙuri a kowace kalar zamantakewa, kama da soyayya, auratayya, abota, wajen aiki, komi da komi da muka saba yi na yau da kullum. Yau muna son mu tattauna akan mahimmanci da kuma amfani haƙuri a cikin zamantakewar mu. To Malam Lawal, bari in fara da kai.
Malama Asiya.
Malam Lawal, wani jinsi ne kake gani ya fi haƙuri tsakanin namiji da mace a wajen zamantakewa?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Idan aka ce haƙuri, haƙuri, haƙuri wata kalma ce mai girman gaske. Kuma a jinsi biyu za a ta ana ta gardama tsakanin namiji da mace, shin wa ya fi haƙuri? Ni a gani na namiji ya fi haƙuri. Dalilin da ya sa zan ce maki haka, ko a zamantakewa na aure za ka ga mafi yawanci namiji shi ke haƙuri da mace. A tarayya ma, a soyayya, za ki ga namiji shi ke haƙuri a da mace. Ko ina za a ce ma namiji, saboda shi ne shugaba. Ko shawara kika je wani wuri kika ji ana badawa, namiji za a ce ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri.
Saboda kai namiji.
Saboda kai namiji ne. Eh, to duk abin da ya zo za ki ga namiji shi yake ɗaukar wannan girman da kuma haƙuri da komi da komi.
Amma gara da ka ce mafi yawanci, amma akwai maza da yawa wa'inda zaka gani ko a zaman aure matan sun fi su haƙuri, har ma a soyayyan zaka gani irin sun fi su juriya duk abin da suke yi. Zaki gani ko mazan ne suke ma matan, sautari zaka ga matan sun fi juriya su yi haƙuri kuma su danna zuciyarsu akan mazan.
Idan kika faɗi wannan, abu biyu ne idan aka haɗa tsakanin mace da namiji. Dama duk inda kika ga an haɗu haka, kai namiji ɗin maybe akwai abin da za ka yi, akwai ɓangaren da ita mace za a ce mata suna da haƙuri ta wani ɓangaren, amma namiji shi juriya da haƙuri ɗin ya fi akan namiji. Saboda akwai abin da za ka iya a tarayyar ku da wani ko da mace, akwai abin da za ka yi mata, ita za ta zo teta. Me yasa za ki ga idan, bari in baki misali ɗaya, idan aka zo aka samu matsala tsakanin namiji da mace, ko kuma tsakanin namiji ma Da namiji aka samu wata matsala, to sai mutum ya cika irin nanata abun, maimaita abun, maimaita abun. Za ga ana ta har ana ba da misali, kai ya kana ta abubuwa kamar mace.
Kamar mace, saboda mace ita aka sani da lalaci kenan.
Ita aka sani da naci da komi, iri a ce komi bai wucewa. To mu maza muna da jumriya, idan abu ya faru muna da wannan haƙurin, kuma za mu ɗauke shi kamar ya wuce. Amma ita mace za ka iya yi mata abu yanzu, gobe in aka tashi za ta ƙara maimaita abin ta ce gashi. To kin ga yawa idan kika ɗauki yawa idan kika ɗauki wannan abin, za ke kanki zaki iya juriya, zaki ga namiji ya fi haƙuri da juriya akan al'amuran.
Gashi ga abin da ka mata, ba magana haƙuri a ciki. Akan mace.
Eh.
To ke kuma Malama Raliya, bari in dawo gare ki, kin ji abin da Malam Lawal ya ce, ban sani ba ko kina da ja akan abin da ya faɗa?
Eh to, gaskiya ina da ja. Saboda mata an san su da haƙuri. So za ka ga ya fiye da maza ɗin, saboda za ka ga wata macen da mijin suna zaman kamar zamantakewa, suna zaman tare.
Fiye da maza kike nufi kenan?
So za ka ga wani abu maybe in namijin ya mata za ta danne ta yi haƙuri. Amma su namijin za ka ga sometimes su ne ma za su kai ƙara su ce ai wance ta yi kaza, wance ta yi kaza. Amma za ki ga matan su kan suna da haƙuri kam gaskiya.
Fiye da mazan kenan?
Fiye da mazan zan iya cewa.
To ka san Malam Lawal, ka san haƙuri abu ne mai matuƙar muhimmanci a kowace zamantakewa. To kai yanzu me za ka ce in ce akan haƙuri tsakanin saurayi da budurwa kamun a kai matakin soyayya?
To idan kika faɗi su kina magana, kin san in aka ce haƙuri, haƙuri ya kasu kashi da yawa. Yanzu kin bani misali kan haƙurin soyayya tsakanin saurayi da budurwa, wani haƙuri zai sa, saboda za ki ga abin da kike, idan zan fahimci abin da kike yi, mahimmancin haƙuri, mafi yawanci za ki ga rashin haƙurin shi ke kawo idan aka fara tarayya tsakanin saurayi da budurwa ba za ta daɗe ba saboda rashin haƙuri.
Mahimmancin haƙurin. Ba za ma ta daɗe ba ko balle ma ta kai ga aure kenan.
Eh, eh, to idan aka haɗe haka su biyu ɗin, kowane jinsi ɗin tsakanin namiji da mace ya kamata su kasance masu fahimtar juna, sannan ya kasance kowa daga cikinsu yana da haƙuri.
Sosai.
Saboda duk inda aka ce maki a cimma gurin da ake so a cimmawa, duk inda aka ce maki tsakanin mutum biyu sun haɗu, aka ce dukansu ba su da haƙuri, za ki ga ba za ta zama ba zai taɓa yiwa ba, eh.
Za a samu a cimma. Zama ma ba zai taɓa yiwuwa ba, ba jituwa kenan.
To duk inda aka samu kuma da mai haƙuri da mara haƙuri, za ki ga za a iya daurewa, saboda shi mai haƙurin shi zai iya juriya a ci gaba da zama haka. To mafi yawanci abin da ke kawo wannan, kamar yanzu yadda kika bani magana akan soyayya, abin da ke zai sa wannan soyayyar nasu ta ɗaure tsakanin saurayi da budurwa, na farko akwai abubuwa da yawa. Zan baki misali. Kin ga su mata suna da wani hali nasu daban. Idan na faɗa miki halin nasu daban, kamar misali ita mace za ki ga in dai ana soyayya, za ki ga duk inda aka samu wata matsala zan iya cewa daga mace ne, ba wai dan ina namiji ba.
Su ma fa mazan da nasu, kar a yi haka da kai.
Eh, mazan suna da laifi ne, eh, suna da laifi ne.
Eh.
Yanzu misali zan baki misali, ana ɗora ma maza laifi ne, duk laifin da aka ɗora musu zaki ga su ke shanyewa. Yanzu misali idan tsakanin saurayi da budurwa suna soyayya, kawai sai kwatsam sai kika zo kika samu labarin cewa soyayya sun rabu, kawai abin da mata za su ɗauka su ce laifin shi ne ya yaudare ta.
Laifin shi ne. Ba a duba cewa maybe ita ma da nata.
Ba a diba laifinta, shin me ta yi mashi ita. To mafi yawanci za ki ga mata kuma su suke wannan judging din into conclusion, su ce ai gashi laifin wannan laifin namiji ne, shi ya yaudare ta. Ba halin sun je sun bincika sun ji shin meye matsalar, shin meye ma ya raba su. Kuma ke kin san ke mace ce, kin san kuna da wannan halin.
Sosai.
Duk inda
Kuma sau tari za ka gani ko a soyayyan ma ko irin ɗan misunderstanding da ake samu haka, sai ka ga namiji ka mishi biyar bai yi fushi ba, amma ke in ya miki ɗaya za ki ɗauka da zafi ki ta jan maganan kuma.
eh. Eh. Bai fushi ɗaya za ta fi fushi yawa ki ta jan, eh. Eh, to mafi yawanci akwai abin da muke fahimtar juna. Idan tsakanin saurayi da budurwa kika fahimci juna, shi yasa ake so ku zauna kafin ma ku yi aure ku fahimci juna, shin meye ke baki so, ni ma menene ke bana so, me ke bata maki rai.
Me nake so, me ke ɓata miki rai, me baya ɓata min rai.
To in dai har kuka samu wannan fahimtar juna din, to insha Allahu komai zai daure, an zauna lafiya.
Yawanci sai ka ga an zauna lafiya gaskiya.
Duk wani abun da ma zai zo dan kalilan ne, kuma za ku sa ku samu ranku dole za a samu matsala, kuma ku san haƙurin da za ku yi.
Dama dole ne ana tare sai an samu matsala.
Yauwa, za a samu za a samu matsala, to sai ku samu haƙurin da za ku samu kanku da cewa inda matsalar ta zo.
To ba wai ba na katse ka ba, bari in koma wajen Raliya. To Raliya, za ki ga sau da yawa ana zargin 'yan mata cewa suna koran samarinsu. To ke yanzu za ki iya cewa wannan rashin haƙuri ne yake jawowa su rabu da samarinsu ko kuma dai wani abu ne na daban?
Eh to, wai zan iya cewa rashin haƙuri ne yake sa su kori samarinsu.
Wa'insu kuma samarin su da kansu ne suke guduwa. Saboda zai iya yiwuwa maybe ya zo ya ga wani hali nashi daban.
Wani hali naki wanda ba zai iya jurewa ba kenan.
Yau wanda yauwa wanda ba zai iya jurewa ba har ya kai ki gida, so shi yasa zai iya tafiya. Wasu kuma mazajen su suna tare da wannan, suna tare da wannan, so shi yake kawo zan ce rabe-rabe.
Rabe-raben soyayya kenan.
Maybe ita in ta gane cewa ai wannan yana tare da wata nan kuma yana tare da ni, yau mayaudari ne, ai ba zan iya zama da shi.
Ko mayaudari ne ai ba. Amma kuma ni yanda nake gani fa, wani zubin ma rashin haƙurin yana jawo rabuwa a soyayya fa.
Shi yasa. Haka ne, rashin haƙuri shi ma haka ɗin.
Kin ga ba wai ko ga matsaloli da zaki ga ana samu ba, ki ce ke ba za ki iya ɗauka ba, kin ɗau fushi kullum faɗa faɗa faɗa, a zo a rabu. Wani zubin zaki ga ma mace tana zaune da saurayi, sai ta gani wani yana da rufin asiri, wani bayi da shi, ta yi haƙuri ta jira lokaci ko tana son shi. Amma barin ma yanzu yanda kika ga mata sun like sun ɓace da son abin duniya, kin gane?
Gaskiya.
To sun fi gane cewa ni fa gaskiya ba zan iya haƙuri ba. Ba ma wannan ba, har a matan aure ma wasu zaki gani in mazan su ba su da shi, su yi haƙuri su jira lokaci, ba za su iya jira ba, sai su ga kaman ai su wannan matsiyaci ne, ni da in zauna da shi ma ai gara na kashe auren, kin gane kalan abin nan? A soyayya kuma wata ta yi haƙuri ta jira ta ga arzikinsa, ita ba za ta iya haƙuri ba, sai ki ga ta rabu da shi.
Eh, haka. Abin da haka ne.
Ko kuma ana ta samun matsala, ana ta samun matsala, ta yi haƙuri ta jure har a samu a yi auren ko na abu, sai ki gani wata ba za ta iya ba, ta gwammaci kawai a rabu kowa ya kama wannan ɗin shi, irin ba za ta iya ɗaukan tension ɗin ba kawai.
Haka ne. Eh. Eh, haka ne kan, akwai mata wanda suke yin wannan halin na rashin haƙura.
Sosai.
Ni kan shawaran da zan ba wa mata shine in namiji ya zo yana son ki, ko da ma bai da komi, ku tsaya ku ga abin da Allah zai yi nan gaba. Don wani arzikin ma sai an yi aure tukun ake samun shi. To, da zan iya cewa.
To. To Malam Lawal, kuma na dawo gare ka.
Mm.
Kaga yanda yanzu zan iya cewa zamanin yanzu like aure yana yawan mutuwa a ƙasashen Hausa. Ba kamar da ba, sai ka gani da da daɗi ko ba daɗi an zauna, irin an gudu tare an tsira tare tsakanin mata da miji. Amma yanzu sai ka gani daga an yi auren ya mutu, daga auren ya mutu. Irin matsaltsalun da ya aure sun yi yawa a arewacin Najeriya like yanzu, ba kamar da ba. To kai kana ganin wannan abun, abubuwan nan, mace-macen auren nan da yake faruwa, rashin haƙuri ne yake jawo shi ko kuma akwai wani abu na daban wanda mu ba mu sani ba?
Yauwa, so a mace-macen aure da kuma wanda ke faruwa, akwai abubuwa wanda zan faɗa maki wanda idan muka duba su suna cikin ɗaya da ke kawo mace-macen aure.
Mm. Mm. Mm.
Na farko, matan yanzu ko kuma matan wannan zamani, za ni iya ce maki, ba zan yi jam'i ba, zan iya ce maki kusan 90% ko 80% irin suna da kwaɗayi kamar yadda kika faɗa.
Mm.
To su kuma maza, laifin duka tsakanin akwai laifin maza, akwai laifin mata.
Mm.
Namiji sometime idan ya tashi yana son ki, idan ya tafi ya tafi tsakani ga Allah yadda yake, za ki ga ko kula shi ba su yi.
Mm.
Idan kuma su saboda suna son, amma idan ya yi ƙarya, idan ya haɗa ƙarya, za ki ga ana rairayar shi, ana komi da komi.
In ya haɗa da ƙarya kuma sai kaga ana jawo shi a jiki ma. Eh.
To idan aka fara wannan relationship ɗin tsakanin mace da namiji ya kai su aka yi aure, to saboda ita expectation na ƙaryan, eh.
Mm. Na ƙaryan kenan? Sai ta ji ta ga ba abin da ta yi expecting ba kenan.
Abin da take gani ba, eh. Sannan kuma akwai wasu abubuwa, halayyar mata, wanda mafi yawanci mata suna da wannan halin.
Mm.
Ita mace tana da wani abu, idan tana mace yanzu, ku mata mafi yawanci kuna kallon irin fina-finai na soyayya, sannan suna karanta littattafai na soyayya na novel.
Mm. Mm.
So su za su ga irin idan suka yi su abin da suke so kawai, expectation nasu, idan aka yi aure abin da suke gani suke karantawa a littattafai suna so ya faru a gidansu, eh, a reality, a aurensu.
Shi suke expecting ya faru ma ko a gidan auren kenan. Ba su san ba haka ba ne ba.
Eh, sannan kuma idan suna kallon movie, suna ganin yadda ake yin movie, za su ce su ma aga yadda ake kula da mata da komi, yadda abubuwa ke faruwa.
Mm.
Ba su san wannan fa shiri ba ne, wani ya shirya shi. In zaki je ki tambaye shi ya suke zama da iyalin shi wanda ya shirya wannan abin, zaki ga bambancin haka, eh, ba zaman daɗi ake.
Mm. Su ma ba zaman daɗi ake ba, zaman doya da manja ne.
To eh, to amma su abin da mata ke duk kullum idan suka kalli movie ko suka karanta littafi, kawai abin da suke expecting da mun yi aure, eh, da an yi aure kawai abin da za mu je mu tadda kenan a ja shagali.
Abin da ke faruwa a reality ma kenan. Oh no no no.
To ina so mata su san cewa aure fa shi ma ibada ne. Idan kika sa a zuciyarki cewa kawai ba wai kun je ku yi chilling ba, ku ji daɗi, ku yi wani abun ga ki sa cewa bauta ma a gidan auren da kike yi bauta kike yi. To wannan abun zai kawo raguwar rabe-raben aure. Saboda zaki ga eh, mace ita ta yi expecting ai ni gashi sadda ina budurwa ko kuma irin Ana yi min abubuwa kaza kaza, amma yanzu na zo na yi aure na ga bambancin haka, ko kuma abin da nake gani a movie.
Tabbas ana
Za ki ga ma irin su suna cewa, za ki ga mata ma yanzu kuna cewa wadda bata yi aure ba, za ki ji ana cewa mazan Hausawa irin they are not romantic, irin ba su iya soyayya ba, su iya komai ba.
To yanzu dai Malam Lawal, bari mu tafi hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo sai mu dora daga inda shirin namu ya tsaya. To masu kallon mu, bari mu dora daga inda shirin namu ya tsaya kamun mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Malam Lawal, kana magana kamun in katse ka mu tafi hutu. Ina jin ka.
Yauwa, kina a maganar abubuwan dama ina faɗa akan cewa mata abin da suke expecting.
Expectation ne yawanci kake nufin yake kawo mace-macen auren yanzu kenan.
Sannan kuma mu mafi yawanci, in zan ɗauki matsalolin daga maza, mafi yawanci za ka ga yadda kake kula kafin ka auri yarinya, yadda kake kula da ita, kake mata komi da komi, amma da zaran ka kawo ta gida, za ka ga duk wasu abubuwan ya zo ka canza, ba kulawa da akwai nauyin da ya rataya kankama ba ka Ba ka yi.
Kuma ba ka yin shi.
To mafi yawanci wannan abubuwan za ki ga suna kawo matsala aure.
Kuma gaskiya Kaga yanzu ba za ka ma haɗa ma zan iya cewa mutanen da da na yanzu ba. Kaga na da sun san amana, barin ma idan aka ce an ɗau aure an ba su, gani suke yi kamar an ɗau duka duk wata amana na wannan ɗin yarinya an danka musu.
An ba su. An ba su.
Kuma wannan amanan yanzu ta yi ƙaranci.
Ta yi karanci.
Kuma da haɗi da maganan ƙaryace-ƙaryace da ka yi da kuma wannan na waje, kuma idan ta so ta shiga sai ta ga ba abin Ba abin da ta gani a waje ba.
Yauwa, shi yana kawo ba haka ba, eh. Yauwa, to Da mata za su rage wannan kwaɗayin, su san cewa ibada, duk wanda ya zo yana son ki tsakani ga Allah, kuma zai iya ɗaukan nauyin ki, zai iya kula da ki, zai iya sauke ma kanshi haƙƙin shi.
To ni zan ma iya cewa ma mutuwan ma auren ma har da rashin haƙurin, ka gane? Saboda wata ba za ta iya jure abin da namiji yake mata ba.
Yake mata.
Shi yasa zaka ga yawanci in an samu matsala sai ka ga namiji yana faɗa, tana faɗa, ba wanda zai juri wai ya auro ki ya kawo ki gidan cikin gidan shi a ce bai isa da ke ba. In ya buɗu baki ya magana, ke ma ba za ki haƙuri ki shiru ba a matsayin ki na mace wacce aka auro aka kawo cikin gidan, sai ki ce ke ma sai kin mayar da abin da ke cikin ranki. To ka gani, ba kowa zai iya jure wannan ba. Shi yasa sai kaga wani daga nan sai ya ambaci saki. Ki je kawai na sake ki.
Eh, gaskiya.
To kaga wannan ma shi yana daga ciki ne ma major abin da yake kawo.
Sannan maza din ma su ma ya kamata akwai yanayin da ya kamata ka tafi ko ya ta kasance ita gaskiya tana da daɗi. Rayuwar idan ka tsaya a gaskiyarka, ka riƙe gaskiyarka ba ƙarya, baki taba jin an ce mutum gaskiyar shi ta ƙare ba, sai dai ki ji an ce mutum ƙaryar shi ya ƙare.
Sai dai a ce ƙaryar shi ta ƙare.
Eh, kamar haka, baki taba jin an ce mutum ya yi haƙuri bai samu nasara ba, saboda shi kana ma haƙuri matakin nasara, taken da ake mashi.
Tabbas kam.
To duk wanda ya haƙuri ya dafa roman shi.
Yasa aka ce mai haƙuri shi kan iya dafa dutse kuma ya sha romansa.
To haka ne. To mafi yawanci zaki ga mata su suna son sha yanzu magani yanzu kawai.
Kuma ba zai yiwu ba ai.
Wanda ba zai yiwu ba. Duk abin da ka gani sai kin yi haƙuri. Idan ma kina buƙatar wani abu ne na rayuwa, wanda kika aura baki san matsayin da Allah zai kai shi ba.
Zai kai shi ba.
Eh, dafi mafi yawanci zaki ga akwai, zan iya baki misali, akwai wani wanda ya zo yana neman aure. Lokacin da yana neman aure bai da shi, bai da komi da komi, kawai saboda bai da shi Aka hana shi, ta nuna ma ba ta son shi da komi da komi.
Sai a hana mishi.
Sai gashi kuma Allah ya zo ya ɗaukaka shi, ya samu matsayin da bai taɓa zama Eh, daga baya ta zo tana nema tana bin shi kuma.
Kuma daga baya ta zo tana jin ciwo. Bayan lokaci ya riga ya ƙure.
Eh, to kin ga me ya kawo wannan? Rashin haƙuri.
Rashin haƙuri ne.
Eh.
To malama Raliya, bari in dawo gare ki, tuntuni ina ta magana da shi. Sautari za ki ga, ko in ce ba ma sautari ba, abu ne wanda ya zama normal thing a ƙasar Hausa. Kamun a kai mace huɗu ba ake ce mata ko sai an zaunar da ita, an mata faɗa, an mata faɗa, an mata faɗa, an ba ta shawarwari. Sai ki ji ana cewa ki bi mijinki so da kafa, aljannan shi na ƙarƙashin aljannan ki na ƙasan kafan shi ko.
Gaskiya kan ki yi haƙuri, ki yi haƙuri kam.
Amma sai ki ga duk da haka idan an je auren sai ki ga ana ta samun matsaloli bisa irin dukkansu sun kasa haƙuri da junansu. To ke yanzu a tunanin ki ya kike gani, su wa'annan matan da ake zama a musu wannan huɗubar ba sa ɗaukar shawarar ne, ko kuma me ke faruwa har ya jawo mutuwar auren?
Eh to, ba zan ce wai su ba sa ɗaukan shawaran ba, wai su suna ɗaukawa, wai su kuma zan ce ƙawaye ne. Sai kiga bayan an yi aure za ki ga wata ƙawanki maybe ita bata yi auren ba, sai kiga ta zo gidan bayan kwana 2 ta ce ai mijinki kaza, ko kuma ta ce ta gan shi a wani waje.
Ko kuma ta zo ta ce ai mijinki kaza, in ya miki abu kaza ki yi kaza ki yi kaza. Wai su kawai zan ce bin shawaran ƙawaye suke yi, za su zo su gurɓata gidan, su gurɓata maki aure.
Kina nufin kenan irin bin gurɓatacciyar shawara shi ke
Yawwa, haka. Zan iya ce haka din. Sai kuma kamar yadda ya faɗa, maybe mijin da kafin ku yi aure yana nuna yana baki kulawa, komai yana maki, sai kuma aka zo gidan kika ga sabanin haka.
kika ga akasin haka, ki kasa jurewa.
So za ta fara tunani, ah to me yasa abin da kake min a waje da na zo gida kuma baka yi haka din ba?
Kin yi magana akan ƙawaye, amma kake manta ba za ki gani idan za a yi aure yawanci hidimomin duk da ƙawaye su ma akwai wasu ɓatattu wanda suke ƙawaye sun kashe aure da yawa, na yarda da wannan.
To zan yi. Yes. Sosai ma.
Amma kuma yanzu kin yi magana akan ƙawaye yawanci suke jawo sanadiyar mutuwa aure, amma kake manta fa yanzu yanda iyaye suke yi, idan zaki aure ankon ki komai, hidiman bikin ki, hawa da sauka, komai da komai ƙawayen ki ne za su yi.
Eh,
Amma daga an tashi miki huɗu wannan sai a ce a yada ƙawaye, a fita harkan ƙawaye, kaza kaza kaza. Kuma sai kiga wasu suna ɗauka ma ko an yi auren sai kiga sun yada ƙawayensu na baya. To su ƙawaye in babu su, to me zai jawo matsalar?
Haka ne. Eh to in babu su, kamar yadda na faɗa, maybe abin da kulawan da yake baki a waje yawwa, in aka zo gida kuma sai aka ga sabanin haka.
Ko kuma an fara samun
To zan iya cewa sai a fara samun matsaltsalu haka ɗin.
Sai a fara samun matsaltsalu, sai kaga aure ya mutu kenan. To Allah dai ya samu dace.
Amin amin.
To Malam Lawal, wannan haƙuri ba wai ga masoya ko ma'aurata kawai za mu ce ma, dukkan zamantakewa ana buƙatan haƙuri. To wani kalan shawara za ka ba mu akan haƙuri?
To a haƙuri kamar yadda ne mashi take shine matakin nasara. A duk abubuwan da ka samu kanka, to ka yi haƙuri. Saboda duk abin da kai in dai ka yi haƙuri, baki taɓa jin an ce mutum ya yi haƙuri ba bai ci nasarar haƙurin da ya yi ba.
Ba zai yiwu ba.
E to duk inda ka samu kanka, ko kuma a aiki ne, a wani wuri ne, a zamantakewa ne, a kasuwanci ne, a wani abu, rashin haƙuri ba inda yake kai mutum. Amma duk inda ka yi haƙuri ka jure, kuma kin san haƙuri yana tafiya tare da juriya. Duk inda ka yi haƙuri, to insha Allahu za ka samu nasara.
Sosai.
Kuma kamar kin san mai haƙuri ma yana tare da Allah. To akwai abubuwan da Allah yana tare da mai haƙuri. Sorry, akwai abubuwan da ya kamata mutane su fahimta. Rayuwar nan wasu suna son idan suna wani abu, suna so kawai a lokacin da suka fara abu ya kasance sun samu ba tare da sun yi haƙuri ba. Yanzu zaki zo ki hangi wani idan yana da wasu abubuwa, kai misali kana so ka cimma wani guri ko kuma kana da wani gurin ka da kake so ka cimmawa. To idan za ki ga mafi yawanci kai kana so kawai takawa ɗaya ka kai wannan matakin da ka kai.
Ba zai yiwu ba, sai ka jure.
Eh, sai ka jure, saboda idan za ka je ka tambayi wannan ka ce mashi ya aka yi wannan ka samu wannan nasarar da ka samu, idan zai baka labarin mataki da mataki da komi da ya yi na haƙuri har ya cimma wannan nasarar, kai idan aka faɗa maka za ka san cewa ya yi haƙuri kuma ya jure kafin ya kai wannan matsayin da yake da shi.
Sosai.
To dama shi duk abin da duk inda ka samu kanka, duk inda kuma ka a samu kanka kowane hali, ya kasance ka kasance mai haƙuri. Saboda haƙuri shine matakin nasara a ko'ina, a kowane fanni na rayuwa.
To shawarar da kake ba mu kenan akan haƙuri kenan.
Yauwa, eh, eh, insha Allah, saboda duk wanda ya yi haƙuri ba zai taɓa taɓewa ba sai ya ka samu nasara.
Sosai. Insha Allah. To Raliya, za ki ga mata da yawa ko irin masu yin sana'o'i ko a cikin gida ko a makaranta dai, ko dai suna yin sana'an dai da suke kaiwa wani guri, za ki ga da yawa ba su iya haƙuri, ba su iya juriyan wannan sana'an. To ke me za ki ce a kan shi?
Eh to abin da zan iya cewa shine duk sana'an da mutum ya sa a gaba ya yi haƙuri, don komai step by step ne. In ka yi haƙuri sai ka ga Allah ya kai ka, yauwa, wata rana za ka kai wannan matakin.
Wata rana ka kai matakin da kake so ka kai kenan.
Duk wanda ka ga ya kai wani waje, to in ka bincika labarin shi za ka ga haƙurin da ya yi ne ya sa wannan haka ɗin.
Shi ne ya kai sa matakin da yake? To kin ga za ki gani wasu ko da aka ce sana'o'in cikin gida, za ki ga wata a cikin gida tana sayar da one or two things haka. Amma sai ki gani sai ta ga kaman ai riban da nake samuwa ba shi da yawa. To yanzu in na ce da wannan sana'an irin zan dogara, me zan tara, kaza kaza, ba za ta taɓa la'akari da cewa idan ta yi haƙuri ba wata rana za ta kai matakin da za ta zo ta fara cin riba mai yawa ba tun tana cin 'yar kaɗan.
Haka ɗin ne.
Ko ta dinga gani to kai kana sana'a ma, kin san sana'an cikin gida wannan ta aiko ba ni zan kawo miki kuɗin haka har a karya ka, amma wata ita ba za ta iya jure wannan ba har ta kai matakin da za ta fara cin ribar abin.
Ta kai, yes.
Za ta dinga gani, kai, wannan ma in na biye mutane karya ni za su yi, wallahi gara ma in watsar da sana'an nan, gara ma kaza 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 kaza. Domin shawarar da zan ba su, haƙuri fa aka ce ba abin da bai yi.
Bai.
Idan kika yi haƙuri, kika kwantar da hankalinki, kika ci gaba, wata rana za a kai matakin da wannan abin da kika raina zai baki riban da ko ke kanki baki taɓa tsammani ba.
Zai baki riba. Haka ne.
To kin gani, amfani haƙurin yana da matuƙar mahimmanci kenan.
Muhimmanci sosai kam.
Shi yasa ai ake cewa mai haƙuri shi ke dafa ruwan menene ya dafa dutse
Mahaƙurci mawadaci.
Eh, ya sha romansa.
ya sha romansa.
Haka ne.
To Malam Lawal, zumunci zaka ga yanzu ya ragu a tsakanin 'yan uwa. To shin wannan kana ganin rashin haƙuri ne ko kuma talauci ne?
To abu biyu ne dai matsalar da take kawo ƙarancin yauwa ƙarancin zumunci tsakanin 'yan uwa da 'yan uwa.
Raguwar zumunci.
Mafi yawanci za ki ga idan 'yan uwa biyu suka haɗu, kowane side za ki ga akwai side ɗin masu kuɗi, akwai side ɗin waɗanda su suna da ɗan matsakaicin hali.
Ai wane ba shi da shi.
Yauwa, eh. To su abubuwan guda biyu ne. Za ta iya yiwuwa su waɗanda ba su da shi ɗin, su suna jin idan suka tafi suka kai ziyara wurin mai shi ɗin zai masu kallon sun zo maula ne ko sun zo a ba su wani yau a ba
Za a kamar sun zo Sosai. Kuma in ka duba wallahi ko yawanci masu like talakawan ko a cikin family haka sun fi zumunci.
Sun fi zumunci.
Sun fi zumunci kuma yawanci ma sai ka ga ma yanda masu kuɗin ke morarsu.
Sun fi saboda ba su morar su haka Eh, so mafi yawanci abin da ya kai kawo ƙarancin zumunci kenan, zaki ga mafi yawanci kai kana jin kamar idan ka tafi za a yi maka kallon ana kana maula ko ana maka kallon wani abu.
Su ba su ma moran masu kuɗin haka.
Mafi yawanci kuma zaki ga ɓangare biyu akwai matsala. Tsakanin ɓangaren ita matar da ɓangaren shi kuma mai gida. Mafi yawanci kila shi in ɓangaren shi za su zo su kawo mashi ziyara, za ki ga matar bata kula da su ba, irin ta bata damu da su ba, irin ta bata ba su kulawa, tana musu irin wani kallo wanda ba za su ji daɗi ba.
Irin na ƙasƙanci haka ko.
To ina kaskanci. To su kuma maimakon su su faɗa mashi, su ga ai za su ɓata aure ne ko kuma za su kawo matsala. Me mafita?
Kawai To avoid problem, bari in ɗauke ƙafa.
Gara mu ɗauke eh, bari in ɗauke kafata in daina zuwa. To za ki ga mafi yawanci wannan matsala tana faruwa sosai. Ita kuma yan uwanta in suka zo za su tarbe ta sosai. Yanzu za ki ga mafi yawanci idan kika za ki ga mafi yawanci yan uwan mata sun fi zuwa zumunci wajen mace.
Za ta tarbe su cikin mutunci. Sun ma fi shi wannan ɗin samun guri. Kana nufin har da nuna bambanci kenan?
Eh, hada wannan shine babban matsala.
Kowa ita ta ja nata a jiki kenan, nashi ta wulaƙanta mishi.
Na shi ta wulaƙanta shi. Shi kuma mafi yawanci ba zai gane ba. Za ki ga mafi yawanci irin waɗannan suna da abubuwa da yawa wanda idan suka zo aka gaisa, yau dama ke mace ke zama gida.
Da an ce dama mai kuɗi ne.
Yauwa, eh, kai mace ke zama gida.
Eh.
Idan kika zo kika zanna gida, za ki ga kullum kina tare da su ma in sun zo ziyara kina tare da su, ke za ki kula da shi. Shi kuma idan ya zaka
Sai ga wata in an yi bakin ma, in mijin ya zo ko gaya mishi ma ba za ta yi ba.
Eh, ko ga mashi ba za ta yi ba, za ta ce musu su je can su zauna. In ya yana bacci ne sama in ya tashi eh
Ko sai ka ga yan uwan jini sun zo ziyara, an ɗauke su an je an aje su a eh, yadda ka san gaskiya is not proper.
eh, a boys quarter ko baya ko guest room ko wani, za a ce eh, za a ce yana bacci bai tashi ba. Kuma in ya tashi shi za ta san lokacin da zai tashi ba za ta ga mai ba, yana sauri zai je aiki.
Eh, har ya fita ma.
Ya ce ku yi haƙuri, ya fita aiki, amma in ya dawo zai gan ku. To sun gan wasu wanda to kin ga mafi yawanci wani ba zai iya haƙuri ba, eh.
To kaga ana mutum haka ba wani ba zai iya haƙuri ba, ba zai ƙara zuwa ba.
To sannan mafi yawanci su kuma masu halin akwai waɗanda za ki gani suna ƙoƙari suna janyo 'yan uwansu a jikinsu. Suna janyo 'yan uwansu a jikinsu. Mafi yawanci su kuma za ki ga ba su son zuwa ziyara zumunci.
Suna musu.
To mafi yawanci kuma akwai wani ke abin da ke kashe zumunci din na biyu. Ba a samu wannan matsala ba, in ka je a tarbe ka hannu biyu biyu, a yi maka komi da komi. Za ka ga kai kana zuwa amma shi baya zuwa.
Sosai.
Eh, to za ka ce to tunda ni nike zuwa shi baya zuwa ya kawo man ziyara.
To ni ma bari in bar zuwa.
Eh, ni ma bari in bar zuwa.
A ni fa ko ni ce haka nake fa.
To kin
Wallahi ko kawa ce in naje gurin ki yau, gobe in na ga baki ce zaki zo guri na ba ko baki zo ba, rama ki ƙara ganin kafa na ba.
To wannan su suna cikin abubuwan da ke sa ƙarancin zumunci ya ragu sosai sosai.
Sosai.
Yanzu za ki ga ma mafi yawanci zumunci ba inda a ce makwabcinka ma. Za ka ga tsakanin makwabci da makwabci zaman da ake wani sai a yi wata nawa baka gani ba, baka tashi ka binciki makwabcinka ba, ya yake, ya tashi, ya komi da komi.
Wasu ma
Kawai kowa in ya tashi yana harkar gaban shi. Kuma da a ce sun san mahimmancin shi zumunci ɗin nan, haka ba za ta faru ba.
Zumuncin da hakan bata faru ba. To Malam Lawal, kar ka ce na katse ka. A nan za mu tafi hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo sai mu ɗaura daga inda muka tsaya a cikin shirin namu. Masu kallon mu, ku kasance tare da mu.
Jama'a, barkanmu da dawowa cikin shirin. Yanzu kuma za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Malam Lawal, kana magana na katse ka.
Yau muna magana kan zumunci ne da abubuwan da ke sa aka kawo ƙarancin zumunci. Kamar yadda na faɗi wasu abubuwa, daga baya na ce gashi a tsakanin ɗan uwa da ɗan uwa matsalolin suna faruwa ta kowane ɓangare. Mafi yawanci ma ba zan ce ɗazu na faɗi da ɓangaren ita mai ita matar, wadda yanayin kulawa da in yan uwan shi sun zo, shi ma mafi yawanci zaki ga wani bai damu da zaran ya zo ya samu kuɗi, ya yi kuɗi, zaki ga ba ruwan shi da yan uwan shi. Idan suka zo kawai yana masu wani kallo ne kawai, zai ce bai da lokaci. Idan ya zo suka gaisa, irin tara ɗin nan yan uwanka da zaka tarbe su da komi. Idan zaki duba a da, mafi yawanci ma zaki gani idan saboda ƙarfafa zumunci da komi, idan aka yi abinci duk da daddare zaki ga an fito baki ɗaya da komi da komi wuri ɗaya an zauna ana cin abinci. Yanzu fa?
Ba duk babu wannan, an bari.
Eh, to wannan dama abin da yasa ake yin wannan abubuwa saboda a ƙarfafa zumunci, a san komi da komi, a ƙarfafa zumunci. To amma mafi yawanci za ka ga wannan abubuwan kowa ya zo, to shi ke sawa wani ya ɗauka, wani ba wai bai son ya zumuncin ba, yana son ya zumuncin, amma gudun saboda wannan abubuwan shi ya ce ya daina.
Amma gudun wannan abubuwan ne yasa baya yi. To Allah ya samu dace.
Amin, amin.
Malama Raliya, ana ganin cewa idan mata suna son zumunci dole za a yi, amma rashin haƙuri ya sa mata ɗin a yau suke gudun sada zumuncin. Ko kuma ya kike gani? Kina ganin rashin haƙurin ne ya sa hakan, ko kuma akwai wani abun da na daban da ya sa mata suke gudun sada zumunci yanzu?
Eh to, ba zan ce dai rashin haƙuri ne ke sa mata ƙin sada zumunci ba. Maybe za ki ga wasu sun ɗauki aikin su irin is more important da za su je suna su tafi wai wani sada zumunci ko kuma wani abu. Ina jin abin da ya sa haka ɗin kenan. Wai su kawai wai su kawai maybe za su ce they are too busy, ba za su irin samu time su je su wani sada zumunci ba.
Ba wai lallai lallai shi ne dalili ba. Amma kin san mata da ɗaukan abubuwa, like in ce ma unnecessary things a kai. Wata sai ki gani ko ta je sada zumuncin ko wani abu, like abin da bai kai ya kawo ba ya sa har ta ji cewa a ranta ita ba za ta ƙara zuwa ba. Wani abin da ka raina sai ki ji irin ta kasa haƙuri, ita ta ɗauka da zafi. Ni ba zan ƙara zuwa gidan wance ba, na je ta mun kaza.
Haka ne.
To ni zan iya cewa kamar yadda kin faɗi daidai, amma rashin haƙurin yana daga cikin abubuwan da ya sa yanzu zumunci ya yi ƙaranci a tsakanin mata.
Gaskiya haka ne.
Saboda in zumunci ne ma, ba wanda ya kai mace zumunci.
Haka ne.
Sun fi maza zumunci saboda su ne suke da ma enough time ɗin da za su sada zumunci. Amma kin ga maza su za a iya musu uzuri saboda aiki, saboda aiki.
Suna zuwa aiki haka.
Amma in sai ki ga abin da bai kai ya kawo ba,
Maybe tana zuwa in ta ga wani abu ta ce ai takan abin nan bai dace ba kaza, ba zan sake zuwa ba.
ko an mata wani magana da bai mata daɗi ba, sai ka ji ta ce ko ya kake gani Malam Lawal, ko kana da abin da zaka ce akan wannan?
Yes. Haka ne.
Eh to kin san mafi yawanci idan aka faɗi mata, zumunci na mata akwai matsal ƙalubale kuma da matsaloli sosai. Mafi yawanci ku mata kuna da wasu halayya daban, ƙananun maganganu da gulmace-gulmace da ake cewa, za ki ga duk shi ke kawo wannan abun wata.
Ƙananun maganganu. Sosai.
To za ki ga mafi yawanci ku mata wannan ita ce babban matsalan ku, gulma da irin a ce gashi a zo a to da kuma 'yan ƙananun maganganu wanda za ki ga cewa duk inda mace ɗaya aka ce biyu uku suka haɗu, sai kin ga ana wannan ƙananun maganganun da wasu abubuwa suna fitowa.
Eh, kuma kaga kalan wannan shine ma babban abin da yake wannan ɗin zumunci.
Eh, babban matsala to eh to mafi yawanci za ki ga wannan ƙanƙananun maganganu.
Ƙananun maganganun nan ba su da amfani, kuma zan iya cewa ni na ɗauka ma wallahi ƙananun maganganu jikin mata yake fa.
Eh Eh, haka ne ai, baki sa shi yasa ake cewa mata sun cika ƙananun maganganu. Shi yasa ake kalmar ake danganta ta da mata. An ce ka cika ƙananan maganganu kamar mace.
Maganganu kamar mace.
Eh,
Kaga ko complain ka gama sai a ce kamar mace.
kamar mace, eh.
Kaga duk irin su surutu da sauransu mace aka fi sani, ba a san maza da wannan ba.
Da wasu ƙananan maganganu ba a san maza da shi ba, haka ne.
Sosai. To kai Malam Lawal, zan ce daga ƙarshe dai me zaka ce game da matasa masu zaman kashe wando, kaga a ƙi yin aure sai dai a yi ta soyayya, ana soyayya, ana ɓata wa mata lokaci, amma a yi auren ya gagara?
Eh, to mafi yawanci eh, ba auren kuma sannan ka hana ta ta je ta yi auren.
Ba aikin yi, ba auren. Ka san baka shirya ba, ka hana ta ta je ta yi aure, kuma ka tsaya kana ɓata mata lokaci.
Eh, kin san sometime abin da ke kawo wannan, shi duk namiji akwai mazan waɗanda za ki ga shi in ya je ba da niyyar auren ki yake ba. Saboda iso mace ya kamata a ce wanda yauwa, eh, ya kamata a ce idan wanda ya zo Da niyyar aurenki, za ki gane cewa da niyyar aurenki ya zo.
Shi kawai dama ɗan rage lokaci ne ko?
Wanda kuma bai zo da niyyar aurenki ba, ke a tunaninki yanayin ma za ki gane cewa da ai akwai matakai wanda ake bi ma kafin a nemi aure.
Ni ban san me ke faruwa ba, matan ko yanzu muna rudewa ne ko ba ma gani ne.
Ai idon kuku yana rufewa.
No, ka san me?
Akwai wani halayya na mata, bari in faɗa maki.
Wallahi ba wai hakan ba ne.
Mai son ku da aure ba shi kuke so.
Ba muke so.
Eh, kawai kun fi son wanda zai zo ya ɗauke ku ku je a yi an ƙarya a ce ai komi.
Ɗan ƙarya.
To mafi yawanci matsalar da ke faruwa kenan, sai a danganta ta da namiji ya zo ya yaudare ni. Wanda ke kina da hankali, kin san abin da ya kamata, kin san wanda ya zo.
Amma ka san abin da nake so ka gane? Yanzu akwai wasu mazan like tsaban yin digiri a yaudara. Idan suka zo gurin naki ma, wallahi baki isa ki bambance wannan san gaskiya yake mun ko ƙarya ba ne ba.
Za ka sani ka gane cewa son gaskiya ne.
Kamar yadda na ji labari a Kano, aka ce wallahi yanzu mazan Kano suna iya yaudaran ki ma to an extent da za su iya kai sadaki gidanku a yi maganan aure komai da komai, kuma ƙarshe su fice.
Akwai sometimes duk wanda
To ka gani kalan wannan, kana gani abu ya zo ma gadan-gadan ake cewa ko, to ta ya za a aiki ce wai wannan na Allah ne ko ba na
bari a'a, za ki
Ko kuma ya zo yaudaran ki.
Allah ba ne ba?
gane.
Kaga zai wahalan bambancewa.
Duk wanda kika ga ya ce gashi ya kai sadaki, akwai abin da yake, akwai maybe soyayyar da yake maki, soyayyar sha'awa ce. To yana akwai abin da yake buƙata a wurinki wanda maybe bai samu ba, to sai ya bi wannan hanyar
Hanyar
Yeah.
yana ga ya samu buƙatar da yake so wurinki.
kamun ya samu abin da yake so.
To ke kuma in kina da hankali, ke kin san abin da yake yi. Tama duk wanda kuka fara wannan soyayya din da kai, ya gwada hanyoyi da yawa wanda yake neman wani abu wanda bai samu ba, to wanda kila in hanya take bari in biya sadaki, eh eh.
Sai ce to bari in biya miki ta bayan gida ake cewa ko?
To sometimes kuma ta da kin ga kila an biya sadaki lafiya, irin lafiya lau, a ne ai aure na zai yi, bari in saki jiki da shi.
Ba su da wayo. Wacce ai bari in saki jiki da shi, ai aure na zai yi.
To za ki ga laifin su mata suna da wannan raunin na wannan abubuwa. Mu kuma maza za ki ga sometime akwai waɗanda ke zuwa tsakanin ku da Allah su aure ku, su suna son ku da auren, amma mafi yawanci za ki ga ba ku su bai ma kai bai ma kai bai kai in kula shi ba, eh, ko kuma ba level ɗina ba ne.
Sai ta ga kamar wannan ma ai bai ma kai bai kama in kula shi ba, ballanta na magana aure. Amma su ma kana ji, su ma wasu mazan ko maka ta wani malami ya ce kowane namiji ba mahaukaci ba ne, ya san macen aurensa.
Eh, eh, ya san macen aure shi.
To kaga wasu zan iya cewa su suke jama kansu wannan abun fa. Kai kana ganin wacce ka san eh wannan I can afford her, ka sani, amma sai ka je ka kai kanka inda Allah bai kai ka ba.
Bai kai ka ba kam.
Faɗa min inda ba za a wulaƙanta shi ba, Raliya.
Gaskiya kam.
Eh, to ai kuma kafin a wulaƙanta shi sai ki ga ke na farko kin zo kin kamu da son shi, daga ƙarshe abin ya koma wuririnki, saboda kin san mata su ku kuna da rauni da tausayi. Mafi yawanci ko mutum baya son ku ba kamar namiji ba ne.
Sosai.
Shi yasa kike ga ko auren dole ne irin ai ma ba za a taɓa yi ma namiji auren dole ya zauna ba, amma tana yi ma mace ta zauna saboda daga ƙarshe za ta zo ta
Ba, amma ana yi wa mace. To shi namiji ma ta ina za a mishi auren dole ya zauna igiya tana hannun shi?
Gaskiya kam.
Ai ba zai yi ba.
Eh, to ita kawai mace za ka ga daga ƙarshe mace ko ba ta son ka, za ka iya sawa a hankali a hankali ta so ka. Mafi yawanci za ka ga haka.
Saboda raunin mu kake magana kenan.
Eh, saboda za ka ga suna da raunin ku da kuma tausayin ku da komi.
Kai, ba kowacce ba fa.
Eh, no, mafi yawanci za ka ga rauni, akwai shakuwa da raunin ku da komi wanda zai sa ku yi haka nan. To mafi yawanci za ka ga haka nan. Sannan ku mata akwai abubuwa da dama wanda ke sawa ku a yaudare ku da yawa. Mafi yawanci kwaɗayi. Duk inda aka ce mace tana da kwaɗayi da son abun duniya, kai kanka ka san cewa ke kanki kin san an ce ma kwaɗayi mabuɗin wahala. Daga ƙarshe yaudaran ta za a yi.
Inda kwaɗai da wulaƙanci aka ce in ba mu kwaɗai da riƙon inci.
Eh, amma duk wadda ta kare mutuncinta, ta kare girmanta, ta kare martabarta, to da wuya ga wannan irin abubuwan sun zo suna faruwa da ita.
Dan suna faruwa da ita.
To za ga duk inda aka zo akwai laifin mace a kowane ɓangare. Kada ki ce ni dan ina namiji ina supporting namiji.
A'a, gaskiya kake faɗa ai.
Akwai laifin mazan, na sani. Akwai mazan waɗanda zaki ga su kawai sun ɗore mu kawai ƙarya gindi wanda ba aure ba ne gabansu. Kawai su in su ga yarinya ko tafi ƙarfin shi za su ce
Amma kuma ni babban abin da yake ban baƙin ciki, kin gane ko Raliya, kai ka san ba aure ka shirya ba, kana kallon yarinyar nan iya matakin aure dai ta kai.
eh
Ba sana'a gare ka ba, ba aure ka shirya ba. To a wannan zan iya cewa a wannan like matsalolin da suke damun ka ne zan ce ko menene a yacce kake kai ka san me ma zai haɗa ka da mace.
no
Gaskiya
Ɓata
kin san
kam.
lokaci ko menene, in ɓata lokacin kake so kai sai ka je ka nemi wacce duka yan secondary school ce, maybe ku ta ɓata mata lokacin tunda ka san wannan
To.
eh, to kin san
bata kai mataki ba. Amma sai ka nemi wacce ka san ta kai ita, watakila ma wata jiran mijin ma take yi ita kawai.
Take yi kam.
Amma sai ka je kawai kai ka san baka shirya ba, ka ɓata mata lokaci, ka yaudare ta, kuma ƙarshe ka ɗebi ƙafafuwanka ka tafi.
Ka tafi kuma ka bar ta.
Amma ni gani nake wallahi maza in sun san in kana namiji ka san baka shirya aure ba, irin aure an ce lokaci ne, amma ka san in ka san ba abin a ranka, in ka san ba abin a ranka, Gaskiya bai kamata ma a ce
To idan
Kar ma ka fara ka je wajen yarinya.
kan ma ka ɗau soyayya ka ɗora a kanka.
Gaskiya kam.
Eh, akwai wannan.
Maganan gaskiya kenan.
Sannan abu na biyu, ba a bin matakan da ya kamata a yi kafin a nemi aure din.
Ka gane?
Mafi yawanci idan mutum ya je neman aure, me yasa ake cewa a yi bincike? Ke wanda zai iya auren ki, ba wai kawai da mutum ya zo ba kin gan shi, ba ki san me shi yake ba, ba ki san sana'ar shi ba, ba ki san komai nashi ba, kawai ki saki jiki ki ce zai aure ki. Shi yasa ake so ki bincike. Idan kika bincika wanda zai iya auren ki, kin san cewa zai iya auren ki, saboda ke dama kin shirya aure kike so ki. To za ki ga ke baki bincika.
Amma wani baka iya gane mishi ai.
Wasu ba ka ganewa ai.
Baka ganewa, zai zo ya maka ƙaryan ne kuma sai daga baya ka gane.
Sai sun kawo komai na ƙarya, ƙarya. Ka gane cewa
Kaga ko akwai wata ƙawata da take bani labari ko na santa da saurayinta suna soyayya sosai sosai da shi. Irin kullum sai ta ce mun wani ya ce zai aiko gidanmu gobe, ya ce ba gobe ba sai rana kaza. Irin kalan wannan yaudaran, kalan wannan yaudaran, kuma yana kashe mata kuɗi, yana mata kaza, yana mata abubuwa da dama. Wallahi in gaya maka, ƙarshe da ta zo ta yi finding out, muna magana da ita take ce mun, wai kin san wane, wai ashe har yanzu ma digirin da ya ce mun ya kammala ya kasa haɗa shi. Ya ce mun yana aiki a guri kaza, ashe dama ƙarya yake, bai ma da aiki.
Eh, kin san Akwai laifin.
Wai kin san idan ya ce zai min abu, sai ya je ya san inda zai yi, yayi struggling, ya har hada, yayi kaza, yayi kaza kamun ya biya mun buƙata na. Amma kuma ko da yaushe kuma shi ya fara, ka san baraka iya ba ake cewa kake fara ne ko menene. Take irin da take gaggaya mun, ta ce wallahi wane ya bani mamaki. Kaga wannan tsantsan yaudara ne, saboda da ya gama karyace karyacen nashi, ƙarshe ya zo ya kawo kanshi da yayin shi, an zo an ga iyayenta. Amma kuma daga baya duk gaskiya ta dinga halinta, ake cewa ko ta dinga fitowa, ta dinga fitowa, ta dinga fitowa. Kaga wannan na ɗaya ya sa mata rai. Gashi tana son shi,
Akwai wannan.
Bai kamata ta yi.
ya ɓata mata lokaci, ya mata ƙarya. Shi ka gane? Kuma sau tari maza da yawa abin da ke sa su ƙarya, suna ganin cewa ai wannan ba irin ba sa'ar aure na bace ba. To saboda suna tsoron su rasa ta, sai su ce to sai na mata ƙaryan da za ta yi tunanin ni na kai standard ɗinta.
Haka.
Ka gane?
Akwai wannan.
Domin ta kula ni ai soyayya. Kaga shi ma wannan yaudara ne. Gara ka je a matsayin kai irin ka je a matsayin kai ɗin kai ne.
Haka ne. Yanda ai.
To mafi yawanci kuma mata in ka je a matsayin mafi yawanci 90% idan ka je a matsayin yadda kake, ko kallo baka ishe su ba.
In za a so ka a so ka, in ba za a so ka ba a fita har a rabu da kai. Su matan?
Eh.
To.
To kin ga akwai laifin matan su.
Ka nemi sa'anka ai.
Da wannan, amma ka san ba wanda bai san ba kanshi abu mai kyau ko?
Shi namiji in dai kana da sana'a, kin san akwai kirarin ba macen da za a ce tafi ƙarfin ka, in dai ba wai ya san abin duniya kake. Akwai namiji shi yana in dai kana da abin yi kuma zaka iya kula da ita, duk wani haƙƙi naka, ba macen da in dai tana son ka dai, in dai macen tana son ka, ba wai abin duniya take so ba, kuma ba wai abin ka take hange ba, to ba macen da ba za ku iya zama da ita ba.
Gaskiya.
Akwai mutane da yawa sun haifi, sun auri waɗanda sun fi su komi da komi. Shi yasa ai aka ce zaka iya ma auren mace don kuɗinta, don kyanta, don iliminta da wasu nasabobi da yawa waɗanda zaka iya gani ka aura.
Don kuɗinta.
To kin ga ba kaya ce a ce wai a'a saboda wannan ba ki taɓa ce a ce wai don tafi ƙarfin ka ba kada ka je ka aure ta. To ku laifin daga dai matan ne, saboda ku.
A'a, ku ba ku kuna da naku, kun san ba ku shirya ba. Dan Allah ku daina bin mu, ku bar mu mu yi zaman mu haka, ba a gaji da ganin mu a gida ba, ko ba ko ya?
Kuma za ku zo ku zo da gaskiyanku. In za a so ku haka za a so ku, in ba za a so ku ba to.
To masu kallon mu, duka duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu yau na yau. Allah ya sada mu da alheri. Ma'asalam.